To daga nan nika so al'umma sun cewa wallahi ba a taɓa gwamnati kenan mai adalci ba, kuma ba a taɓa gwamnati mai kyau ba irin gwamnatin Baba Alu bisa ga jagorancin gwamnan ta Ahmed Aliyu Sokoto. Saboda ɗan takarar gwamnan Sokoto wanda aka yi adawa da shi 2023, yanzu shi na da kai na ya aje komi na shi, ya dawo ya ce ya goya ma gwamnati baya, saboda ya yarda da jagorancin Baba Alu, ya yarda da cewa duk jihar Sokoto, duk arewa, babu ɗan siyasa wanda aka bi shi a yi siyasa mai kyau, a yi siyasa a samu alheri, a taimaki jama'a face Sarkin Yamma. Akwai wani abu wanda ya faru a siyasar jihar Sokoto wanda tun tashi na, tun haihuwata, tun lokacin da na fara ganin ana siyasa ba da Sokoto da arewa da Najeriya, ba a taɓa abu wanda ya ɗaure min kai ba da ni da al'umma wanda da nake tare da su, al'umma mu ta kowa Atiku. Ba a taɓa siyasa wadda ta to mana wani abu ba wanda ma aka abu mai mamaki kamar ga siyasa ta 2027. Wani abu na an kai wanda gaba ɗaya kan mu har yanzu nan da na faɗa maka magaji, har yanzu da ka ga magana, al'umma na ƙofar Atiku a kowane daga gana har yanzu kamar mawalki na aka yi abin nan ba haka nan na ba. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyul karim. Al'ummar jihar Sokoto baki ɗaya, ina muku sallama irin ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Shams Usman, wanda aka fi sani da Burtai na Ahmadu Baba Alu, ɗan siyasa kuma mai siyasa ƙarƙashin gwamna Ahmed Aliyu Sokoto da babansa Dattijo Sarkin Yamman Sokoto Baba Alu Mai Allah, ɗan siyasa wanda ba a bi a ci kunya, ɗan siyasa wanda ba a bi a yi wahalar banza, ɗan siyasa wanda ake bi a samu adalci kuma a samu alheri har a amfani da al'umma, wato Baba Alu kenan. Yau ma cikin ikon Allah da amincewa ta yi, na zo wannan kamfanin na Ɗan Wasa Movies, kamfani mai albarka kuma kamfani wanda duk lokacin da muke so mu isar da saƙo zuwa ga al'ummar jihar Sokoto, musamman magoya bayan Baba Alu, wannan kamfanin shi ne muke zuwa domin mu isar da saƙo. Muna alfahari da wannan kamfanin, muna roƙon Allah shi ƙara sa wannan kamfanin albarka, Allah shi ƙara taimakon mai wannan kamfanin, kuma Allah shi ƙara haɗa mu da alkhairi. Al'ummar jihar Sokoto, na zo ne yau zan ɗaya wani sharhi game da siyasar jihar Sokoto kan abubuwan da ke faruwa, kan abubuwan da ke gudana. Alhamdulillahi, alhamdulillahi, alhamdulillahi. Yanzu duk wanda a garin Sokoto ko kuma duk wanda a kula da siyasar jihar Sokoto ya shaida, ya gani kuma ya tabbata tarihin siyasar jihar Sokoto babu jagora wanda a abin bai abin koyi ga siyasar jihar Sokoto. Shi a uban kowa ga siyasa kuma shi a jagoran kowa ga siyasa, wato mai girma Sarkin Yamma Sanata da ta Aliyu Magatakarda Wamakko, Sarkin Yamman Sokoto, sarkin yaƙin daular Usmaniya, kuma baban mai girma gwamna Ahmed Aliyu Sokoto. Magaji na Ɗan Wasa, akwai wani abu wanda ya faru a siyasar jihar Sokoto wanda tun tashi na, tun haihuwata, tun lokacin da na fara ganin ana siyasa ba da Sokoto da arewa da Najeriya, ba a taɓa abu wanda ya ɗaure min kai ba da ni da al'umma wanda da nake tare da su, al'umma mu ta kowa Atiku. Ba a taɓa siyasa wadda ta to mana wani abu ba wanda ma aka abu mai mamaki kamar ga siyasa ta 2027. Wani abu na an kai wanda gaba ɗaya kan mu har yanzu nan da na faɗa maka magaji, har yanzu da ka ga magana, al'umma na ƙofar Atiku a kowane daga gana har yanzu kamar mawalki na aka yi abin nan ba haka nan na ba, saboda an ga cewa mai girma jagoran siyasar jihar Sokoto, dattijo kuma adalin jagora Baba Alu, ya ɗaga hannun mai girma Mallam Ubandoma, ya anshe shi a matsayin ya dawo jam'iyyar APC. Wannan abin gaba ɗaya ya buga ma kowa kai.
Ba ni ɗaya ba na sani, kuma na san ba al'umma ko Atiku ba, na san ba mu ne abin da buga muka yi ba. Ina da tabbaci da amana da cewa duk wanda ɗan siyasar Sokoto da Arewa da Najeriya, wannan abin ya buga mai kai. Lokaci guda wuf a ga Sarkin Yamma ya ashe mai girma Ubandoma da hannu ne ya dawo cikin siyasar Sarkin Yamma, saboda ba a taɓa haka daga siyasa ba, kuma ba a taɓa yin haka daga tarihin siyasa ba. Wanda an kai takara da shi, wanda an kai takara da shi, an kai jaya da shi, aka kashe shi zaɓe, an ka dawo kamin a kuma dawo a kuma tenuwa, ya aji duk adawar da shi yi, ya aji duk wani abu da shi yi, ya dawo ya bi gwamnati wadda ta kashe shi. To daga nan nika so al'umma sun cewa wallahi ba a taɓa gwamnati kenan mai adalci ba, kuma ba a taɓa gwamnati mai kyau ba irin gwamnatin Baba Alu bisa ga jagorancin gwamna da ta Ahmed Aliyu Sokoto. Saboda ɗan takarar gwamna Sokoto wanda aka yi adawa da shi 2023, yanzu shi na da kai na ya aji komi na shi, ya dawo ya ce ya goya ma gwamnati baya, saboda ya yarda da jagorancin Baba Alu, ya yarda da cewa duk jihar Sokoto, duk arewa, babu ɗan siyasa wanda aka bi shi a yi siyasa mai kyau, a yi siyasa a samu alheri, a taimaki jama'a face Sarkin Yamma. Shi yasa Mallam Sa'idu Umar Ubandoma ya aji komi nashi, ya aji kowa, ya ɗauki Baba Alu, ya ɗauke shi a matsayin uba kuma jigo kuma jagora ne. Ina mai tabbata maka a da Mallam Ubandoma ya yi tarihin Sokoto ba a taɓa wani da campus wanda abu na hankali iri ne ba. Tabbas ashe 2023 lokacin da NPDP suna ce mana Mallam Ubandoma mallami na abin mallami kaza kaza, mu ko muna cewa ba mallami na ba kaza kaza, muka ce ba mallami na ba. Ashe mu mun yana bisa ga tuntuɓar harshe. Ashe wallahi Mallam Ubandoma mallamin ƙwarai na, saboda gaba ɗaya wanga abu da shi ne aka cimma mallam mutum ya zama mutum kenan mallami na, saboda ya yi aiki da ilimi. Saboda abin da nace ma ya yi aiki da ilimi, Mallam Ubandoma, abin da yasa dace ya yi aiki da ilimi, Mallam Ubandoma ya aji komi, ya taho ya bi gaskiya, ya bi hanyar ƙwarai, bai tsaya shi muna hucci ba ko shi tsaya shi wani abu na kwanaye kwanaye, ya aji komi da komi, ya biyo hanyar Sarki Mai saboda ita hanyar Sarki Mai gidan siyasa, ita hanyar ƙwarai, kuma ita siyasa ƙwarai. Kuma duk wani wanda ka siyasa jihar Sokoto, wallahi in ba siyasa Sarki Mai shi kai ba, haka shi kamar ba dan siyasa ba, saboda Sarki Mai shi a uban kowa, kuma Sarki Mai shi yasa abin da aka ce mu siyasa, shi yasa da aka tsara siyasa, kuma shi yasa da ake yin siyasa, kuma shi yasa da ake tuntuɓar jama'a, kuma shi yasa da ake tuntuɓar al'umma, kuma shi yasa wanda aka yi a jihar federal government a fito abin alheri a dawo da shi a jihar Sokoto, a taimaki al'ummar jihar Sokoto. To Mallam Ubandoma ya yi amfani da ilimi ne, ya aji komai, ya biyo Sarkin Yamma. Da haka muna Mallam Ubandoma barka da zuwa shigowa gidan mai girma jagoran siyasar jihar Sokoto, Sanata da ta Aliyu Magatakarda Wamakko. Sannan kuma muna jinjina ma Mallam Ubandoma bisa ga ƙoƙarin da ya gani na gwamnatin mai girma gwamna Ahmed Aliyu Sokoto, ya ga cewa ya cancanta shi aji adawa shi fi gwamnatin Amadu, saboda gwamnatin Amadu ta ɗauko hanya ta ƙwarai. A cikin shekaru 3 na mulkin Amadu ya yi abin da shekara 8 gwamnatin su bata yi ba. Na ga cewa wasu 'yan adawa suna cewa Mallam Sa'idu Ubandoma ba shi da kowa, shi ɗaya dawo APC, shi ɗaya dawo APC bai da kowa. To in ban da hauka 'yan adawa, shi ya mutum ka takarar gwamna shi zagaya local government 23, ana tallata shi, ana haɗin manohi ne, kuma shi na haɗin manohi ne, kuma a ce ba shi da magoya baya, ai wannan abu shirme na. Amma abin da naka so 'yan adawa su gane, in da ƙwace Mallam Ubandoma bai da magoya baya, to Allah shi kai mu lokaci la yara kamfe, za ku ji a bakin ku kuma za ku gani da ku. Insha Allah Ubandoma zai tashi gaban mai girma Sarki Yamma, kuma gaban mai girma gwamnan jihar Sokoto. Ubandoma zai faɗa mu al'ummar jihar Sokoto cutuwar da aka yi musu na can kwanakin baya, sai ya faɗa ma duniya cewa ƙoƙarin gwamna Ahmadu na shekara 3 inda ya shina mulki bisa ga waɗanda suka yi shekara 8. Sai ya faɗa ma duniya cewa muhimmancin shekara 3 'yan Ahmadu wallahi sun yi 8 ɗin waɗancan. Ubandoma da kai ne ina da tabbaci zai faɗa ma duniya haka, saboda gamsuwar da ya da haka nan shi ya sa ya bar abin nan ya dawo inda Sarki Yamma da gwamnati. Don haka 'yan jam'iyyar ta APC, ina ƙara roƙon ku kuma ina ƙara sanar da muku da cewa ku gode ma Allah. Duk wanda a cikin jam'iyyar APC babu wani abu wanda a shi wanga lokaci illa shi gode ma Allah. Abu na mai na jin daɗi, kuma abu na na farin ciki, kuma abu na na alheri wanda ya same mu al'ummar APC. Insha Allah wannan siyasa Ta 2027 ba sai mun je mun kama haɗa ba ko mun kama haɗace haɗace ko kuma wani shirme ko mi. In Allah ya so, cikin ruwan sanyi, hankali kwance, al'ummar jihar Sokoto gaba ɗaya za su fahimci gwamnatin Amadu, kuma za su fahimci cewa Sarki Yamma shi a jagora. Duk wanda ka kishin Sokoto, wanda ka so a taimaki al'ummar jihar Sokoto a kawo ci gaba, to dole sai ya aji adawa ya dawo inda Sarki Yamma. Inda kuma ka takarar gwamna ya aji ya biyo, to ku da a cikin kuka jira? Babu ɗan siyasa wanda aka bi Sokoto wanda ya san siyasa kuma wanda ka iya taimakon al'umma face Sarki Yamma. Wallahi duk wanda ka siyasa Sokoto, in ba gidan Sarki Yamma shi kan tafi ba ɗan siyasa na ba. Da aka yi bisa mu duk da kan ne ya shigo, mu tarbe shi hannu biyu kuma mu yi lalle marhaban da shi. Saboda duk gida in aka ce mutane ba su shigowa, to gidan nan ba gidan ƙwarai na ba. To abin da ya sa kuma ga da kamfe suna shigowa gidan Sarkin Yamma, to ya ƙara tabbatar da cewa gidan Sarkin Yamma, lalle gidan Sarkin Yamma gida ne mai kyau, kuma gidan albarka, kuma gida ne na jama'a wanda ana tarban kowa da kowa. Inda gidan Sarki Yamma ba gida na siyasa wanda na jin al'umma ba, da kamfes ba su kama dawo inda Sarki Yamma. Amma ko kowace jam'iyya ta ADC babu wanda ka zuwa inda suke, kowa gudu shiga shina baro su shina da inda Sarki Yamma. To yanzu al'umma gaba ɗaya sun gano cewa gaba ɗaya jihar Sokoto Sarki Yamma shine a jagoran siyasa, kuma Sarki Yamma shine a ɗan siyasa wanda kowa zai zo a shi bi shi. Kuma insha Allah bi iznillah ina baku tabbacin da cewa kan ku dubi cewa wai in ku shigo cikin APC kamar kun yawa kuma kowa bai samu ku shigo. Ita gwamnati tumbin giwa ce, kuma kowa da masa shike ci, kuma da yadda Ubangiji kowa zai amfana, kuma da yadda Ubangiji al'ummar jihar Sokoto za su shiga alfahari da gwamnatin Ahmed Aliyu bisa ga jagorancin Sarki Yamma.